أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Farko muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya wanda bisa yardan shi da amincewar shi da kaddarawar shi da kaddara rayuwar mai kawo zuwa wannan safiya muka gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan ibada da muka gabatar, ya sanya mana shi cikin mizani da yake auna da shi yake ranar alƙiyama. Kamar yadda muka haɗu nan, fatan mu da addu'ar mu, Ubangiji ta'ala muke roƙo da haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Dukkan bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya mana, abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu shi, ka saka wa iyayenmu da alkhairi da malamanmu, ka zauna mana da wannan ƙasa lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Kamar yadda muka sani, ɗan tunatarwa muke so mu cikin mintuna 3 zuwa 5 idan ya tsawaita. Abu na farko shine, kamar yadda muka sani cewa dukkan wanda ya samu sallan asubahi cikin jama'a yana da wani falala na musamman. Wannan kuma ya inganta cikin hadisi ingantacce, hadisin Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man salla subha fil jama'a fa ka'annama qama al-layla kullahu." Manzo Allah ya ce dukkan wanda ya samu sallan asubahi cikin jama'a, to Ubangiji ta'ala zai ba shi lada kamar ya kwana cikin dare yana sallah. Ma'ana za a sanya shi tare da masu tashi cikin dare suna sallah. Muna roƙon Allah ya ba mu wannan lada din. Abu na biyu, akwai wasu ayoyi guda 10 a gurguje wanda za mu ɗan tunatar da 'yan uwa a kai. Waɗannan ayoyin suna da muhimmanci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya samu sahabbai suna zaune, sai yake gaya musu cewa: "Laqad unzila ilayya ashara ayatin, man aqamahunna dakhala aljanna." Yace hakika an saukar mun da wasu ayoyi guda 10 jiya, dukkan wanda ya kiyaye waɗannan ayoyi guda 10 da saƙon da ayoyin yake kunshe da shi, ka siffantu da wannan siffofin, ka kiyaye su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya riga ma ya shiga aljanna. Yana da kyau ka san wasu ayoyi ne, kuma yana da kyau ka zama ka kwaikwayi abubuwan da ayoyin suke karantarwa. Waɗannan ba wasu ayoyi ba ne, su ne in ka koma sura ta 23, Suratul Mu'minun, cikin Alƙur'ani mai girma. Ubangiji ta'ala ya fara da bayani a farkon sura, yake cewa: "Qad aflaha al-mu'minun." Allah ya ce hakika tabbas masu imani sun rabauta. Wasu malaman tafsiri kamar Ibn Kasir, Allah ya masa rahma, ya ce wani aljanna ne daga cikin aljannoni na Allah da ya halitta guda takwas. Akwai aljanna da ake kira shi Jannatu Adn. Lokacin da Allah ya halicci aljanna, sai ma aljannan ado da kawa, ya sanya a gidan aljanna abin da kunne bai taɓa ji ba, abin da ido bai taɓa gani ba, abin da tunanin mai tunani bai taɓa tunanowa ba na ni'ima. Sai Allah ya ce ma aljannan, bayan ya gama mata ado da kwalliya, sai ce aljannan ta masa magana. Farkon abin da aljannan ta fara gaya wa Allah sai ta ce: "Kad aflaha almu'minun." Haƙiƙa masu imani sun rabauta. Ma'ana duk wanda za a sa shi cikin gidan wannan aljanna a zama ya zama nan ne wajen rayuwar shi, ya samu babban rabo. Kamar Imamu Dawud, Allah ya masa rahma, shi kuma ya ce da aka tambaye, ya rawaito hadisi, aka tambaye na Aisha, Allah ya kara mata yadda, aka ce yaya halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake? Sai Nana Aisha ta ce: "Kana khulquhu Qur'an." Su ce halin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance Qur'ani ne. Sai ta karanta waɗannan ayoyi guda 10 gabaki ɗaya. To na farko Ubangiji ta ce: "Kad aflaha almu'minun." Sai ce: "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Siffa na farko da Allah ya kawo akan waɗannan mutane shine Allah ce: "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Kun ga Allah ya buɗe da sallah, kuma me ya ce a sallah? Yace su ne waɗanda dangane da sallolinsu khashi'una, suna jin tsoron Allah cikin sallah. Ashe ya kai dan uwa, abin da ake so da kai shine sallah idan mutum ya zo zai yi, ana so ya zama zuciyar shi ya halatto, ya gane cewa yana gaban Allah madaukin sarki, ya zama yana jin tsoron Allah a sallar shi. Ba kana sallah kana tunani ba, ba kana sallah a lokacin kake wani budget da wasu lissafi, to idan na gama sallar nan yanzu ina fita zan je kaza, zan je saurari labarai, daga nan zan yi kaza, zan yi kaza. A sallah duk kake wannan lissafin? A'a, ana so lokacin da kake sallah ne ka gane kana gaban Allah madaukin sarki. Shi yasa hadisin Abu Huraira wanda yake magana akan Fatiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya zo ya tsaya gaban Allah yana karanta Fatiha, Allah yana cewa: "Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain." Na raba sallah da bawa na gida biyu. Wa li abdi ma sa'ala, kuma duk abin da bawa na ya tambaye ni zan bashi. Lokacin da bawa ya yi magana, sai Allah ya masa magana. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya mayar maka da magana. Ibn Qayyim ya ce dan adam yana ganawa da Allah ne sau biyu kadai a rayuwar shi, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Idan na duniya ya kyau, na lahira zai yi kyau. Idan na duniya ya ɓaci, na lahira zai ɓaci. Yace lokacin da bawa ke ganawa da Allah a duniya shine lokacin da yake sallah.
Domin lokacin kana munajati ne da Allah, kana magana da Allah madaukin sarki. Ashe yana da kyau mu gane muhimmancin sallah da girman sallah. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan al'amura suka dan shiga wani yanayi na damuwa, sai manzo Allah ya ce ma Bilal: "Arihna bis salati ya Bilal, ya Bilal, shirya mana sallah, hutaccen da mu da sallah." Annabi zai yi alwala kawai haka ya fara nafila. Kafin ya idar da nafilan, sai Allah ya sanya masa damuwan, sai Allah ya cire damuwa din. Ashe sallah wani irin magani ne, wani irin alaƙa ne da ake kullawa tsakanin bawa da Allah a lokacin da mutum yake sallah. Wani sahabi yana yi wa manzo Allah hidima kullum, shine dan ibo masa ruwa a buta, riƙe masa takalmi, raka shi wasu abubuwa. Sai manzo Allah ya ce masa: "Ya wani, ka zo." Sai ya zo. Sai ya ce masa: "Me kake so in roƙa maka Allah ya baka?" Sai na sahabin sai ya duba ya ce: "Ya Rasulullah, abinda nake so ka roƙa min Allah ya bani shine ina so ka roƙa min Allah ya bani in zama makwabcinka ne gidan aljanna." Shi kawai in bayan ya shiga aljanna ya zama gashi ga Annabi kamar yadda suke gashi gashi a duniya. Sai maza Allah ya ce masa wannan matsayi yana da girma, domin matsayi ne da an je lahira, yanzu kana gani na nan, an je lahira akwai irin manyan annaba irin su Ibrahim alaihi salam, irin su Annabi Musa, Isa, irin su Annabi Nuhu, ulul azmi na rusul guda biyar ɗin nan duk suna nan, ga kuma sauran annabawa, ga sahabbai manya. Da haka matsayi ne babba, ka nemi wani abu ba wannan ba. Sai sahabi ya ce shi wannan kawai yake so. Sai Annabi ya ce: "To a'inni ala nafsika bi kasarati sujud, ina so ka taimake ni da yawaita yin sujjada, ma'ana ka taimake ni da yawaita yin sallah, ya zama ka yawaita yin sallah." Ya kuwa sallah ibada ne mai girma. Kun ga da Allah ya fara magana akan wannan aljanna, farkon sufa da ya kawo ce: "Alladina hum fi salatihim khashi'un", su ne wanda dangane da sallolin suke yin khushu'i. In ka koma kuma can kasan ta wajen inda Allah mai ɗauke sarki yake magana akan wasu wanda za a sa su cikin wani wuta daga cikin wuta guda bakwai. Akwai wuta da ake kira Sakara, akwai Hawiya da Hukama da Sa'ira da Lazza da Sakara, mun gani, da Jahannama da Jahim. To Sakara din na Allah zai tambaye yan wutan lokacin da aka sa su, sai a ce musu: "Ma salakakum fi sakar? Me ya shigar da ku cikin wannan wuta na Sakara?" Za su faɗi laifuffuka da suka yi aka sa su cikin gidan wutan, amma farkon laifi da za su fara faɗa shine za su ce: "Qalu lam nakum minal musallin", ba mu kasance a duniya muna sallah ba. Malamai suka ce ba wai ba sa sallan ne kwata-kwata ba, a'a, suna sallan ne irin yadda suka ga dama, ba sa irin sallah irin na Annabi. Alhali Annabi bai bar duniya ba sai da ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah yadda ku gani ina sallah. To in sallar ka bai zama irin na Annabi, baya amsa suna sallah. Wasu kuma suka ce a suna sallan ne ba za su yi zuhur ba sai lokacin asar, ba za su yi asar ba sai lokacin magrib, magriba sai isha, isha sai asubahi. Suna caccanja lokutan sallar, alhali Ubangiji Ta'ala yana faɗa cikin Alkur'ani mai girma cikin sura ta 2 ce: "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Lallai sallah abu ne da Allah ya wajabta wa mutum kuma mai lokaci, kowanne da lokaci shi. So wannan yana da kyau mu gane muhimmancin sallah, domin ita ce awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi, shine farkon abin da za a ma bawa hisabi a cikin ayyukan shi. Idan sallan ta yi kyau, faqad aflaha wa anja, hakika ya rabota kuma ya tsira. Amma idan sallah ta samu alamar su'al, ta samu alamar tambaya, to faqad khaba wa khasira, ya tabe kuma ya asara. Sallah ne kadai ibadan da aka ce in mutum bai yi ta da kyau ba ranar alkiyama, manzo Allah ya ce: "Fa kana yawm alqiyamati ma'a Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Ubay bin Khalaf." Yace ranar kiyama za a tayar da shi da manya manyan mutane guda huɗu wanda suka yi barna a duniyar nan. Shine na farko Fir'auna, Harun, Qarun da Haman da kuma Ubay bin Khalaf. Waɗannan ginshiki ne, wasu pillars ne daga cikin pillars na wuta, amma sai aka ce wasa da sallah zai sa ranar kiyama ka tashi da su. Kaga wannan ashe bai kamata a samu musulmi yana wasa da sallah ba. Sallah ne kadai ibadan da aka ce in yaro bai yi ba a dake shi, a lokacin da aka ce a dake yaro kuma bai kai ma ya balaga an buɗe mai littafi ba. Wannan duk ana nuna mana muhimmanci ne na sallah. Ashe yana da kyau mu san ilimin sallah, mu sanya manzo Allah ya sallan shi, mu kwaikwaya, kuma kada mu yi wasa da sallolin nan. Kuma kar ya zama kai kadai kake sallah, iyalanka ba sa sallah, ƴaƴanka ba sa sallah, ko kuma a gida baka damu da su yi sallah da alƙal lokaci ko kuma wannan ba. Allah ya yabi annabin Allah, Annabi Isma'il alaihi salam. Allah ya ce: "Wadhkur fil kitabi Isma'il", cikin sura ta 19, suratul Maryam. Sai Allah ya ce ka ambaci labarin Isma'il alaihi salam. Sai Allah ya ce: "Innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya." Ya kasance mai cika alƙawari ne kuma annabin Allah ne, manzo ne kuma. Sai Allah ya ce: "Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya." Ya kasance yana umartan iyalan shi da sallah da kuma zakka. Kaga ashe in kai sallah, to ka umarci iyalanka da sallah.
Mun gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi Allah ya ce masa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da sallah kuma ka sa su dage su jure su zama sun yi haƙuri suna sallah ne. So mintunan mu babu yawa, amma dai ala ayi hali waɗannan ayoyi guda 10 suna da muhimmanci. Na farko, Ubangiji ta'ala ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda da a cikin sallolinsu suke yin khushu'i, suke jin tsoron Allah cikin sallansu. Lokacin da suke sallah suna ganawa ne da Allah. Cikin magabata akwai wanda ya rashin lafiya, sai zama lokacin da ya rashin lafiyan ya samu matsala ne a ɗan yatsan shi, sai aka ce sai an cire yatsan, sai ce a'a, shi ba za a cire masa ba, yana so ya dinga jin zafin ciwon dan ya gane cewa Allah ya jarrabe shi, dan ya samu ladan wannan ciwo din, ya samu ladan wannan jarabawa na hakurin jarabawa da Allah ya masa. Sai iyalan shi suka haɗa baki da likita aka ce idan ana so a cire wannan yatsan to a bari sai lokacin da yake sallah, domin zuciyar shi yana rataya da Allah, baya sanin cewa akwai wani abu a gaban shi sai dai Allah. Yana cikin sallah ko har aka zo aka cire yatsan aka yi mai treatment ba tare da cewa ya sani ba, saboda lokacin zuciyar ya rataya ga Allah madaukakin sarki. So Allah madaukakin sarki ba mu ikon yin sallah yadda ya kamata, kuma Allah ya karɓa mana sallolin. To babu lokaci da za mu karashe sauran ayoyi, idan Allah ya kai rayuwar mu ga muna iya yin su. Amma aya na biyu shine wanda Allah ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne wanda dangane da zakka suna aikatawa. Mun gane ko? Allah ya ba su dukiya na zakka. Ubangiji ta'ala da ya farlanta sallah shi ya farlanta zakka. Idan ka kare ta zakka, ka kare ta zakka, to kamar ka kare ta sallah ne. Naka Allah da kake bautatawa shi ya ce a yi zakka. Zakkan nan kuma malamai sun yi magana guda biyu. Akwai zakatun nafs, zakkar rai, shine mutum ya tsarkake ran shi daga dukkan nau'i na laifi ƙanana da manya. Ka iya ƙoƙari ka nisance su. Idan kuma labudda sai ka yi su, to ka yi istighfari, ka tuba zuwa ga Allah, ka yi nadama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fi yawmin akthara min 70 marra. Ya ku mutane, ku istighfari, ku tuba zuwa ga Allah, ni ina tuba fiye da so 70, ba dan yana laifi ba ko ba dan ya taɓa laifi ba. Ashe yana da kyau ko da kai kai laifi to ka yawaita tuba. Na biyu shine zakka na dukiya. Shi kuma ya kasu, akwai zakkan kayan dabbobi, ai dabbobi da kayan noma, da kuma zakka na dukiya da Allah ya ba mutum. Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya raba sallah da zakka to ko ya yi sallan Allah ba zai karɓa ba. Abubuwa ne guda uku Allah ya haɗa su wuri guda, in ka raba su to ko ka yi ɗaya Allah ba zai karɓi ɗaya ba. Na farko, ka bautata wa Allah, ka kyautata wa iyayenka. Idan kana bautan Allah ba ka kyautata wa iyaye, kana saba musu, to Allah ba ruwan shi da bautan da kake yi. Domin Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bi shay'in, sai ce wa bil walidayni ihsana. Na biyu shine kai wa Allah biyayya, kai wa manzon Allah biyayya. Idan kai na ma Allah biyayya amma ka ce kai ba ruwanka da maganganun annabi ko kuma sunnonin annabi, to ba ruwan Allah da abin da kake masa. Domin Allah ne ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Na uku shine Allah ya ce ayi sallah, ayi zakka. In Allah ya baka dukiya na zakka baka yi ba, sai kana sallah, to ba ruwan Allah da sallah. Ubangiji ta ce wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaya da sallah kuma ku ba da zakka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren muna roƙon Allah ya fiya da afuwa da rangwame da gare shi. Abin da muka haɗa nan muna roƙon Allah ya da fuskokin mu gidan aljanna. Wannan zaɓe da muke fuskanta muna roƙon Allah ya zaɓa mana abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu da addininmu da kuma ƙarshen al'amarinmu, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa, ya biya wa kowa bukatun shi na alkhairi, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, ya faranta musu rai duniya, ya faranta musu rai kiyama. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka rayu gidan gaskiya Allah ya saka barin su ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah muke roƙo da ya ba mu ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك، يا من لا يعلم كيفه إلا هو ولا يعرف قدرته إلا هو، يا سميعا لكل شكوى وعالما بكل نجوى، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، يا سند من لا سند له، يا قياس من لا قياس له، يا عماد من لا عماد له، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا ولا تحصى عددا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب إني لما أنزلت إلينا من خير فقير. رب لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت الباطن وليس دونك شيء. اقض ديوننا وأغننا من الفقر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.